Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa na cikin wannan gida masu albarka, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta Juma'a. Alkhairin da ke cikin wannan rana Allah ya sada mu da shi. Sharrin kuma da cikin wannan rana Allah kuma ka kare mu, alfarmar shugaba Sayyidina Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah Ubangiji, kowa da kalolin buƙatunsa na alkhairi Allah biya mar. Allahumma akhrijna min zulmatil wahmi wa akrimna bi nuril ilmi. Allahumma aftahna abwaaba fadlika wa yassir alaina khaza'in rahmatika. Rabbi zidni ilma wa aqlan wa fahman ala qira'ati kitabaka al-karimi wa kalamuka al-qadimi bil haqqi rabbul arshil azim. ‘Yan uwa, yau ma mun zo muku da wani sabon sirri mai albarka. Kamar yadda muka saba kawo muku kuma kamar yadda muke gaya muku, insha Allahu shi dai sirrika dai mun yi ta kawo muku su da yardar Ubangiji. Duk lokacin da muka samu wato dama, to in Allah ya so ya yarda, sirrikan da ake tambayar mu da kuma ma wanda ya cancanta mu kawo muku su, to da yardar Ubangiji za mu kawo muku in Allah ya so ya yarda. Kar ku ga wato ba ma kawo muku su akai akai. To kuma sai mun duba, mun yi bincike, mun ga me ya kamata a kawo ko kuma me ya kamata a sake muku ko kuma me ya dace a bayar wanda mutane suka fi buƙatarsa ko kuma wanda suka fi amfani da shi. Wato ma'ana na urgent kenan. To shi ne muka ce dai bari mu kawo muku shi ma wannan, saboda shi ma gaskiya ana shan fama akan irin wannan ɗin, kuma ana shan tambayar mu. Duk da ma dai mun kawo su, to amma kun san kowanne fanni fanni ne, kowanne fanninsa daban. Za ku ga kawo kamar an kawo abu iri ɗaya, to amma fannin nasa ai daban. In kuka duba kuka gani, za ku ga abin da muka ce a yi ɗin kowanne to daban ne. Insha Allahu. To ‘yan uwa, shi dai wannan dai sirri ne na wato ma'ana in harkoki sun cushe. Ma'ana kana ga harkokinka gaba ɗaya sun tsaya cak, ko kuma kana tunanin an ma wani sihiri ne, ko kuma an ma wani abu dai haka akan harkokinka, gaba ɗaya harkokin naka sun tsaya cak. To dan Allah, dan Annabi, kai wannan sirri na Yasin. Wallahi tallahi in dai harkokin tsaya, in dai ka yi wannan, to da yardar Ubangiji in Allah ya so ya yarda, wallahi harkoki za su buɗe. Ba wani tantama a kai, ba wani kokwanto a kai. Wallahi tallahi in dai ka yi wannan sirrin na Yasin, to in Allah ya so ya yarda harkoki za su buɗe in Allah ya so ya yarda. Kuma ka yi shi yadda aka gaya. Ka tsaya ka yi shi, wannan sirri ne mai jarrabin, mai kuma ƙarfin gaske in har ka yi yaƙinin hakan a cikin zuciyarka ba kokwanto a ciki. Ma'ana kamar dai yadda muke ta gaya muku ne, duk abin da za ka sa kokwanto a kansa ko kuma ka sa wato ma'ana wato ka ga abin kaman ba zai yi ba. To gaskiya kana ha'intar kanka ko kuma ka ce kana zamba cikin aminci a kan karan kanka, saboda ko aiki ne in za ka ba mu, ba ma so ka yi kokwanto a kai. Kawai ka fawwala, Allah ne mai yi, kuma insha Allahu zai biya da yardar Ubangiji in dai ka yi yaƙinin akan hakan ɗin. To shi ne ko yaushe ko ma kowa za ka bi aiki, kowa za ka sa aiki, kowane irin aiki ne ka sa a kan yaƙinin aiki, insha Allahu ba kokwanto in Allah ya so ya yarda zai yi. Sabida duk abin da ka sa kokwanto a kai, wato kana tunanin fa wato ba Allah kenan fa. Wato Allah ba zai iya yi ba kenan. Ka ga fa kamar fa haka ne fa. To shi ne duk sirrin da za mu kawo muku a cikin gidan nan. Ba ma kawo sirri sai mun gwada shi mun gani. Tukunna mu kawo shi domin kai ma ka amfana, kuma bayan ka amfana wani ɗan uwanka ya amfana da shi. To shi ne fa ummul aba'isan sake muku sirri ka amfana, wani ɗan uwanka ya amfana da shi. A yi mana godiya, a yi mana Allah ya albarka, a yi mana Allah ya ji ƙan iyaye. Wannan ba abin da ya fi wannan daɗi da muhimmanci a cikin al'amuranmu. Muna jin daɗin wannan al'amura. Muna jin daɗin wannan al'amura.
To wannan sirri mai albarka, yadda ya kamata a yi shi, Yasin ne ga ta nan. Wato za ka karanta ta kullum, za ka karanta ƙafa ɗaya. Kullum ƙafa ɗaya za ka karanta. In ka zo kan mubiyin, aya ne mubiyin, in ka zo kan mubiyin za ka yi annasu, annasu, wuridin annasu, annasu ƙafa 1000. Annasu, annasu, annasu ƙafa 1000. Sai ka ƙara zuwa kan mubiyin, sai ka yi annasu, annasu, annasu ƙafa 1000. Mubin ɗin ƙwaya bakwai ce in kuka duba kuka gani. To ƙwaya bakwai ɗin nan duk sai ka yi su. Sai ka yi wannan annasu, annasu ɗin tukunna sai ka ƙara wucewa. Duk in ka zo kan mubin ka yi annasu, annasu ƙafa 1000. A tsaya da Allah a fahimci abin. In ko mutum bai fahimta ba, ga nan lambar mu dama shi ya sa muka sa a ciki. Shi ya sa muka sa lambar wayar mu domin in mutum bai gane ba sai ya tambaya. To in yau in kai ɗaya, gobe sai kai ɗaya, jibi sai kai ɗaya. Yauwa, to ka kammala. Daga zarar ka kammala wannan, dan Allah dan Annabi ka samu zakarunka guda biyu. In ba ka da hali ka samu guda ɗaya. Dan Allah ka yanka ka gani. Wallahi tallahi ƙofofinka gaba ɗaya sai sun buɗe da yardar Ubangiji. Harka ce ta kulle in dai kai wannan kasuwancinka ne ba ka ganin ci gaba. A'a, kana ga an samu hannu, to komai ko mene ne sai ya warware da yardar Ubangiji. In sha Allahu komai abubuwan da kake gani za ka ga sun warware ma in Allah ya so ya yarda. Dan Allah duk wanda ya ji wannan abu ko kuma wato ma'ana mutum ya buɗe ya gani, to da Allah ya danna mana subscribe, sannan kuma ya danna mana alamar ƙararrawa. Daga mun saki, muna sakin abu to shi ma za a sanar da shi in Allah ya so ya yarda. Domin kuma ƙarin bayani ga lambar mu ko a WhatsApp ko kuma shauran.